Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, maudu'inmu na yau zan yi magana ne akan tuƙi akan ababen hawa. Mu yi tuƙi lafiya da natsuwa domin ku rayuwa mafi muhimmanci. Ka tashi da addu'a kafin ka kama hanya. Ka roƙi Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin masu tafiya a hanya. Addu'a tana kare mutum daga haɗura da ma sauran matsaloli. Ka guji gudun wuce sani, hanya ba filin tsaron mota ba ce.
Gudun da ya wuce kima yana rage damar ka na kaucewa hatsari. Ka yi amfani da bel ɗin kujera. Ko da ku tafiya ce ta nisan minti 5, ka daure ka saka bel ɗin don tsaro. Yana rage mummunan rauni idan aka samu hatsari. Ka guji amfani da wayar hannu yayin tuƙi. Kada ku yi kiran waya ko tura rubutun text a yayin tuƙi. Hankalinka gaba ɗaya ake buƙata akan hanya. Ka kula da yanayin hanya idan ana ruwa. Yi hankali da gangaren hanya idan akwai duhu. Ka tabbatar fitilun motarka suna aiki. Ka girmama alamar hanya. Duk wata alamar hanya tana da dalili. Tana iya tsare rayuka da dukiya. A guji tuƙi a halin gajiya ko maye, to ka tsaya ka huta. Idan ka san ka sha abin da zai sauya hankalinka, to ka tsayar da motarka. A ƙarshe ina so ka sani, motarka za ta iya komawa sabuwa, amma rayuwarka babu abin da zai maye gurbinta. Mu kiyaye kanmu sai Allah ya kiyaye mu.